Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallonmu da masu sauraronmu, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin darasinmu na shida da muke gabatarwa a cikin littafin Dawwamammen Haske, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallama abin tinkahon talikai, littafin shehin malami Sheikh Fathallah Gulan. A darasin da ya gabata mun yi magana ne akan dukkan alamu da suke nuna cewa Annabi sallallahu Alaihi Wasallama lokacin bayyanansa ya kusa, kuma da sifofi waɗanda suke nuna yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya shirya shi, ya kintsa shi, ya tarbiyyante shi a kai. Dama ya inganta Annabi sallallahu Alaihi Wasallama yana cewa Ubangiji na shine ya yi tarbiyya na kuma ya kyautata wannan tarbiyyar. A nan muka dakata irin yadda Annabi sallallahu Alaihi Wasallama ya zamo maraya, ya zamo kuma wato ba mai yawan dukiya, ƙazantan dukiya wanda yake zai sa girman kai ko kuma mai talaucin da zai kawo ƙasƙanci ba, wanda hakan ya sanya ya zama na mai tausayin marayu, mai kuma gabatar da kyakkyawan kulawa ga talakawa waɗanda ba su da shi. Annabi sallallahu Alaihi Wasallama haka ya rayu. Lokacin da ya rayu, farkon tarbiyyansa ya samu ne daga kakansa Abdulmutallib. Shi Abdulmutallib mutum ne wanda yake ya tsaya yana dakon wannan zamani na annabta. Mutum ne wanda gaba ɗayan rayuwansa cike suke da albarka da baiwa na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu Alaihi Wasallama yana zama a cikin wannan majalisi nasa, majalisi ne wanda yake haɗe da manyan mutane na Ƙuraishawa. Annabi sallallahu Alaihi Wasallama yana ganin irin yadda abubuwa suke gudana. Sannan kuma wannan ya ba shi dama na kyakkyawan gani mai kyau. Domin kakan nasa shi ma kamar yadda wannan wato jika nasa yake, ya zauna tare da manyan mutane, ya tattauna da su akan abubuwa da dama da suke wato na hikima. Ka san manya gurin hikima da kuma samun abubuwa da yawa, za ka ga yaro ƙarami da ke zama da manya ya zamo babba a hankalce tun kafin ya kai wani marhala na yadda ya kamata idan da a ce da yara 'yan uwan shi yake zama. Na haka Sayyidina Abdulmutallab yakan zauna da kakansa Lu'ai, yakan zauna yakan ji yadda suke magana akan bayani akan annabin da zai fito daga wannan tsatso, da kuma albishir ɗin da aka yi da alamomin wannan annabta ɗin. Don haka duka waɗannan abubuwan da ya haddace ya kiyaye daga kakanninsa ya gansu tare da wannan jika nasa. Ta yiwu hakan ne ya sanya ya so shi ƙwarai, ya kusanto shi ƙwarai sama da yadda ya kusanto da kowa a cikin halittu a tare da shi. Lokacin da wato zai rasu ya bar wannan yaron, ya yi kuka ƙwarai saboda yadda zai rasu ya bar yaron. Ya so a ce ya ci gaba da rayuwa da shi, ya ci gaba da rayuwa da Annabi sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai hakan ba zai samu ba. Saboda menene yake wannan kuka? Alhali shine mutumin da ba a san shi da yin kuka ko gazawa ko kuma samun wani wato karaya ba. Mutumin da shine ya fito ya ƙalubalanci Rundunan nan na Sarki Abrahata da suka zo domin rushe Ka'aba, ya fuskance shi ya gaya mai maganan da ya dace a lokacin da ya ce, mun zo ne fa mu rushe ɗakin da kake kakanninka suke bauta, kai ma kake bauta. Ya gaya mai ce, a to ai ni abin da nake so kawai ɗan tumaki na da ka tattara su ka kwaso, to ka dawo mun da su. Sai ce, a to ba za ka yi magana akan ɗakin ba? Ya ce, a ɗaki kam yana da ubangijin shi da zai kare, amma tumaki nawa ne, ɗaki kam ubangijin shi shi zai kare shi. Jubi irin wannan kwarjini da irin wannan ƙarfin hali da girma da daraja na Abdulmutallib, amma wanda bai nuna karayansa. Amma lokacin da zai rasu ya bar wannan jika nasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yi kuka ƙwaran gaske kafin ya yi bankwana da wannan duniya, saboda irin waɗannan alamu da ya gani wanda ya ji daga kakanninsa na cewa babu shakka annabin da zai zo a baya a cikin wannan zuriya to zai zo ne da sufofi kaza. Ya ga sufofin tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka da ya rasu aka miƙa akalan tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kulawa da shi zuwa ga amminsa Abu Talib, Allah shi ƙara yarda da shi. Babu shakka Abu Talib ya cika alkawari, ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya har zuwa kusan shekaru 40, ya zama masa bango majingina. Babu wani abu na alhairi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai samu a tare da wannan mutumi ba. Don haka babu wani abu da mutum zai yi na irin wannan aikin alheri face Ubangiji ya saka mishi. Saboda alka ne Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi Sayyidina Ali a cikin zuriyansa, ‘ya'yansa na tsatsonsa, ya ba shi matsayi mai girma, matsayi mai daraja, kuma ta shi ne tsatson Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da kasancewa har ya zuwa wannan zamanin. Sayyidina Ali za mu iya cewa shi ne duk wani waliyi daga cikin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala, to za ka samu nasabarsa tana komawa ne zuwa ga wannan gida, gida mai daraja. Don haka ne ya zama na kamar wani kyauta ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka wa mahaifinsa a sakamakon irin gudunmuwa da tsayawa tsayin daka akan tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamo masa bango wanda yake jingina a wannan lokacin. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a haka ya ci gaba da samun kula har zuwa waɗannan shekaru, shi ma zuwa lokacin da Abu Talib ɗin zai yi ban kwana da duniya, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya bayyana saƙon da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi na tsamar da ɗan adam daga cikin duhun jahilci zuwa cikin hasken shari'a. Akwai alamu da yawa da suka ƙara bayyana wanda suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zamo annabi a ƙarƙashin kulawan wannan wato tarbiyya lokacin da yake ƙarƙashin tarbiyyan Abu Talib. A cikin alamun da suka bayyana na annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake ƙarƙashin kulawa na Abu Talib bayan kakansa ya rasu, akwai tafiyan da ya zuwa garin Sham, tafiya ta farko. Littattafan tarihi sun bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da amminsa Abu Talib lokacin yana ɗan shekara 12 sun tafi garin Sham. Kuma lokacin da tawagarsu wato karafkansu suka tsaya a wani guri domin hutawa, an bar Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya tsare kayayyaki, ya sa musu, ya zama ya ba su kulawa. A wannan lokacin ne wani daga cikin wato masu bautan addini a cikin addinin Yahudanci ko Kiristanci da ake ce da shi Bahira, ko da wasu malamai suna cewa Buhaira, amma kuskure ne, sunansa Bahira. Ya ga wani abun mamaki tare da wannan tawaga da suka zo, domin ya ga cewa duk inda suka tsaya to suna samun akwai inuwa da ke wani girgije yana musu inuwa. Don haka sai ya aika ya ce a kira masa, yana gayyatan wannan tawaga domin su zo ya ba su kulawa, yana da shirya musu dina na abinci, su zo su ci abinci a gurinsa. Kuma wannan abu ne na ban mamaki domin ba su saba ganin haka ba. Shi kuma lokacin da suka zo suka zauna a gaban shi suka amsa kiransa, ya ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama babu shi, wato ko kuma wannan girgijen da yake tattare da su amma bai gani a yanzu tare da su ba. Sai yake tambayan su, Shin akwai wani daga cikinku wanda bai amsa wannan kiran ba? Sai suka ce, eh, akwai wani wanda yake muka bari a wurin kiyaye mana kayayyakinmu. Ya ce, a ku aika a kira shi. Suka aika aka kiro Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana ganin shi ya fahimci cewa shi ne dama abin da ya gano. Don haka sai ya kira Abu Ɗalib ya gaya masa, ya ce, wannan wane ne a gurinka? Ya ce, a ɗana ne. Sai dai shi wannan Bahira ɗin bai gasgata shi ba, saboda ya san cewa abin da ya karanta dole ne wannan yaro ya zamana an haife shi ne ba shi da mahaifi. Don haka sai ya tambaye shi, yake ce, a'a, ni ɗan ɗan uwana ne, an haife shi mahaifinsa ya rasu tun kafin a haife shi, don haka shi ne nake kulawa da shi. Don haka ya kira shi ya mishi nasiha, yake cewa da shi, kai maza maza ka koma da shi, domin idan Yahudawa suka gane suka fahimce shi da kyau za su iya cutar da shi, saboda ganin cewa ba tare daga cikinsu ne wannan annabi ya fito ba. Haka kuwa Abu Ɗalib ya zame daga cikin wannan tawaga ya koma da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne maganan Buhaira a tunanin ɗan adam haka ne, cewa idan Yahudawa sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ba daga ƙabilansu ya fito ba, a al'adansu shine hassada da kushe da ƙoƙarin ganin cewa sun cutar da duk wani wanda ba nasu ba, don haka za su cutar da Annabi. Wannan a tunanin ɗan adam haka ne. Amma a haƙiƙa ne Buhaira abin da bai gano ba shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan fa yana cikin wani tsari ne na kiyayewa na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine abin da ayan nan ta tabbatar, wallahu ya asimuka minan nas. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya baka kariya daga duk wani sharri da ɗan adam wanda aka haifa zai iya yi maka. Don haka aya tana nuna irin girma da darajar da cewa babu wani Bayahude ko ma wani irin ma addini ko wani irin mutum da zai iya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ya amsa buƙatan nasa kuma ya koma da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara yin wata tafiya zuwa garin Sham, ba wannan shine karo na farko ba, amma a lokacin yana da shekaru 25. A wannan karo kuwa shine ya jagoranci tawaga ta musamman na harkan kasuwancin Nana Khadija, Allah ya ƙara yarda da ita. Ya yi aiki da ita a matsayin mai mata harkan kasuwancin ta jagoranci saboda amanansa. Nan ma sun haɗu da wani daga cikin malamai na Ahlul Kitabi da ake kira Nastura. Shi ma ya duba ya ga dukkan alamun annabta sun riga sun bayyana tare daga wannan matashi kuma jagoran wannan tawaga. Annabi sallallahu alaihi wasallama addu'a ne na wato Annabi Ibrahim, kuma albishir ne na Sayyidina Isa alaihi salam. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi wata rana yake cewa, wai kai ya Rasulallahi, daga yaushe ne al'amuran annabtanka ya fara? Sai Annabi yake cewa, ni ɗin nan fa addu'a ce ta Annabi Ibrahim, kuma bishara ce ta Annabi Isa ibn Maryam. Alƙur'ani mai girma ya ƙara haske a waɗannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a farko, a inda yake faɗin cewa shi addu'a Annabi Ibrahim ne. Allah yana cewa ta bakin Annabi Ibrahim, Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Ma'ana, ya Allah Ubangiji, ina roƙonka ka turo da manzonka daga cikinsu wanda zai karanta masu ayoyinka ya kuma karantar da su littafinka da ka aiko shi da shi zuwa gare su, da kuma hikima wato hadisai, ya kuma tsarkake masu zukatansu. Ya Ubangiji, kai mabuwayi ne mai cikakken hikima, za ka yi haka. Wannan addu'an da Annabi Ibrahim kenan ya yi, kuma shi ne Allah ya aika ma Larabawa da ma al'umman duniya baki ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɓangare na biyu kuwa, kasancewan shi ya bisharan Annabi Isa, Allah ya bayyana mana cewa wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Ma'ana, ya Rasulullahi, ka faɗa musu lokacin da Annabi Isa ɗan Maryam Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce, ya ku bani Isra'il, ni fa manzon Allah ne zuwa gare ku, ina gasgata duk abubuwan da suka gabace ni na annabta waɗanda suka zo na Attaura, sannan kuma ina muku albishir da wani annabi manzo da zai zo bayana, sunansa Ahmad. Lokacin da ya zo masu da dukkan bayanai da dukkan dalilai da suke tabbatar da haka, sai suka ce a wannan fa sihiri ne kuma bayyanannen sihiri. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya zo ne bagatatan ma al'umma ba, an riga an yi bishara da cewa yana nan zuwa kuma zamaninsa ya zo, kuma an yi bayanin cewa zai zamo ne duniya gaba ɗaya ne suke jiransa. Wannan babban dalili ne da ke nuna girman cewa Alƙur'ani ya bayyana wato wannan mu'ujiza wadda za ta dawwama madawwamiya, duk da cewa an faɗe ta a cikin littattafan mutanen farko. Alƙur'ani cike yake da ayoyi masu yawa da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin tinƙahon talikai shine annabin da ake tsumaya. Wane ne zai iya inkarin mu'ujizan da Alƙur'ani yake ɗauke da shi? Wane ne zai iya inkarin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabi ta hanyar Alƙur'ani? Abubuwa da yawa sun bayyana kuma sun tabbatar da cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zai zamo cikakken annabi wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko a ƙarshen duniya, wanda zai jagoranci ɗan adam zuwa ga tudun na tsira. Bisharun sun zo a cikin littattafan farko. Bari mu fara da Attaura. A nan za mu kawo wasu wato bishara ne da har ya zuwa yanzu suna nan a cikin littafin Attaura da Injila da ma Zabura, wanda suke tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabin Allah na ƙarshe, duk kuwa da cewa waɗannan littattafai an musu ɗaruruwan canje-canje, an gurɓata su, amma akwai abubuwan da sun gagara canza su. Za mu kawo su ne kawai ta ishara. Idan mutum yana so ya ƙara haske akan wato bayanin ko kuma ya ƙara zurfi sosai wurin abubuwan da waɗannan littattafai suka ƙunsa, zai iya komawa littafin Risalatul Humaidiyya na Sheikh Hussein al-Jisr. Shi kam ya yi bayani dalla-dalla. Mu a dan za mu ɗan yi ishara ne. Ishara na farko, akwai abin da ake ce da shi Jibalu Faran, ma'ana dutsen Faran. A cikin tarjaman Larabci na littafin Attaura da aka buga a Ingila a shekara 1944, ya zo a cikin Tasniya babi na 33 aya ta 2, ana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana ta Saina, ya kuma ƙara haske ta Sa'ir, sannan kuma ya ƙara wato bayyana da sanar da mutane ga Ubangiji ta hanyar Jabalu Faran. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki rahamarsa da falalansa ga ɗan adam sun bayyana ne ta Saina, wato na ƙasar Masar kenan. Ana ishara ne zuwa ga Annabi Musa. A nan ne Allah Maɗaukakin Sarki ya magana da Annabi Musa alaihi salam. Kuma wannan rahama na annabta da aka baiwa Annabi Musa daga nan ne. Sa'ir kuma ana cewa malamai sun bayyana nan ne Palestine. A nan ma rahaman Allah subhanahu wa ta'ala ta bayyana ta hanyar aiko Annabi Isa alaihi salam, wanda shi ne annabi wanda ya zo kusan annabin ƙarshe. Sannan kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana ni'imominsa masu yawa waɗanda suka bayyana kuma suka fito a fili, su ne suka warware matsaloli masu yawa, duka sun bayyana a wannan gurin. Inda Allah Maɗaukakin Sarki a nan ne ya wato yi hura ruhi, ya tura ruhinsa ga Annabi Isa alaihi salam. Jabalu Faran kuwa malamai sun bayyana cewa garin Makka kenan, domin nan ne a cikin Attaura ɗin ma idan mun sake komawa za mu ga sun bayyana cewa da Jabalu Faran nan ne wurin da Annabi Ibrahim ya bar ɗansa Annabi Ismail. Don haka Faran nan ne garin Makka. Bishara ta uku bayan na Annabi Musa da Annabi Isa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ke nuna garin Makka ne za a haife shi. To kuwa ina ne aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ya bayyana? Ko kuma in ba annabi ba, wane ne ya bayyana A wannan gari na Faran kuma ya tabbatar da cewa shi annabi ne. Don haka akwai ayoyi da yawa da suke nuna irin ci gaba, suke nuna wannan alama ɗin. Misali, idan ka zo za ka ga inda ake cewa wato a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai tsarkaka, dubban tsarkaka, sannan kuma akwai makami a hannunsa na yaƙi. Wannan ma yana nuna cewa annabi ne wanda za a ba shi umarni domin ya ɗauki takobi ya kare kansa daga masu shirye-shiryen ɓata harkan zaman lafiya, maƙiyan zaman lafiya, ya kare musulunci da daula, domin zai kafa daula. Mun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yake kafin wahayi yana shiga wato dutsen kogon Hira, yana ibada, yana bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki a wannan guri, kuma yana gabatar da rayuwarsa har lokacin da abubuwa da yawa na abincinsa za su yi ƙasa, sannan ya sake fita ya koma zuwa garin Makka ya karɓo. To idan ba a garin Makka bai zamo annabi ba, to wane ne zai zamo a nan? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine bisharan da ya zo daga garin Faran. Sannan kuma a cikin bisharun ma da suka zo a cikin littattafan da suka gabata, akwai waɗanda suke nuna cewa lallai zai fito ne daga tsatsan Annabi Ismail alaihi salam. Aya ta biyu na Attaura ta zo tana faɗin cewa lallai za mu tsayar musu da wani annabi irinka a cikin ‘yan uwansu, wato a cikin ‘yan uwansu, za kuma mu kawo, za mu sanya maganarmu a bakinsa, sannan kuma zai yi musu magana da dukkan abubuwan da muka bayar da umarni. Wannan kenan a Tasniya babi na wato 18 aya na 18. A nan Allah Maɗaukakin Sarki yana magana da Annabi Musa alaihi salam ne, yana faɗa masa cewa zan aiko da annabi daga cikin Bani Isra'il, annabi ne irinka, amma zai fito ne daga cikin ‘yan uwan Bani Isra'il. Zan sanya jawabina a cikin bakinsa, ma'ana zai rinƙa magana da sunana domin ya isar musu da saƙona da abubuwan da na ba da umarni. Aya ta 19 kuwa ta ƙarƙare ne da cewa duk mutumin da bai bi magana ta da wannan da yake magana da sunana ba, to ni ne kuwa zan ɗauki fansa a kansa a cikin wannan al'amari. A ayar idan mun lura za a ce ‘yan uwan Bani Isra'il da ya zo a cikin ayan yana nuni ne zuwa ga tsatsan Annabi Ismail, domin shi ne ɗan uwa na Bani Isra'il. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne annabi ɗaya tilo da ya fito daga cikin wannan tsatso, kuma shi ne wannan aya take nunawa. Kamar yadda wannan ayan tana nuna irin yadda zai kasance daga cikin ummiyai. Game da intiƙami ko kuma ɗaukan fansa da za a yi a kan waɗanda ba su bi Allah ba, ba su bi annabi ba, shine wato har shari'a ta sanya wadda ta sawo haddi da uquba ga wanda ya saba. Wannan ko babu a ko'ina in ba a cikin addinin musulunci ba. Annabi Isa alaihi salam da Yusha'u dukansu annabawa ne, amma dukansu babu uquba a cikin addininsu, saboda waɗannan annabawa ne da aka turo su daga cikin Bani Isra'il. Sannan Annabi Isa alaihi salam bai zo da wasu sababbin mas'aloli a cikin shari'arsa wanda suka saba da shari'ar da ta gabata ba. Za ka iya cewa shari'ar Annabi Isa alaihi salam ita ce shari'ar Annabi Musa. Shari'ar Annabi Yusha'u kuwa komai a fili yake, domin bai yi ma kama da Annabi Musa ba. Annabi Musa a nan za a iya cewa ya yi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Ma'ana mun turo muku da manzo wanda yake shaida a cikin al'amuranku kamar yadda muka aika ma Fir'auna da manzo. To wani annabin da aka aika ma wato mutane, Annabi Muhammadu wanda aka aiko mana, ya yi kama kenan da annabin da aka aika ma Fir'auna, saboda shari'ar su iri ɗaya, da yanda suka yi kama, da yanda suka yi abubuwa da dama wanda yake duk kama. Duka waɗannan alamu ne da ke nuna cewa wannan aya tana nuni ne zuwa ga wannan annabi mai girma kuma annabi mai daraja. Akwai wasu abubuwan da dama da suke ƙara tabbatar da haka. An riga an san Abdullahi ibn Amr ibn al-As da Abdullahi ibn Salam da Ka'ab al-Ahbar Allah ya ƙara yarda da su, a matsayin mutane shahararru a cikin Ahlul kitabi da suke da ilimi na abin da ya shafi ilimin Attaura. Sannan kuma duk da sun san an cancanza ta da sauransu, amma suna cikin mutane waɗanda suke ƙwararru. Wayannan mutane, babban alama da ke nuna irin yadda littafinsu ya ƙunshi wannan abu ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma insha Allahu a darasinmu na gaba abin da za mu kawo kenan cikon alamun da suke nuna irin yadda abubuwan suka kasance cikin bisharan wannan littafi mai tsarki, wato Attaura, wanda ke nuna girma da daraja da kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko domin ci gaban al'umma. Sai a darasi na gaban idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo. Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo.